Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Bauchi a Yau. Kamar kullum, shirin Bauchi a Yau shiri ne wanda yake mai da hankali kan matsalolin da ke damun jama'a da fitar da ra'ayoyinsu a fili da shawarwarin yadda za a magance su. A cikin shirin namu na yau mun karɓi baƙuncin matashi ɗan gwagwarmaya a fagen siyasa wanda zai gabatar mana da kanshi, kana mu shiga cikin shirin kai tsaye don jin me ya kawo shi gidan wannan. Bismillah.
Sunana Yakubu Ibrahim Plumber, ni ne chairman ɗin Nasaru Minallah Youth Support Development Association na jam'iyyar NNPP, insha Allah.
Ranka daɗe, me ya baka sha'awa har ka tsunduma a cikin harkar siyasa?
Masha Allah, abin da ya bani sha'awa a cikin harkar siyasa, na jima ina yi tun a baya, sai dai akwai lokacin da idan kana so ka yi abu baka da dama, dole za ka haƙura sai lokaci ya yi. To da yanzu Allah ya kawo mu lokaci, sai kaya tsinke a bakin kaba, kamar yadda mutane suke fuskanta a Najeriya. Matsalar tsaro ya yi yawa, tsadan abubuwa, tsadar rayuwa, rashin ilimi, ɗalibai suna gida, ga tashin hankali iri-iri, ya sa muka dinga ta ƙoƙari har Allah ya sa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya karɓi uzurinmu, ya zo zai tsaya mana takara a wannan 2023, insha Allah. To babban dalilin da ya sa muke burin ya zama shugaban ƙasa, zai magance mana wasu matsalolin da suka fi ciwo mana tuwo a ƙwarya. Misali, yau ASUU sun fara yajin aiki, aƙalla yau ana neman kusan shekara guda. Idan 'ya'yan sanatocin da suke kai na wancan jam'iyyar ne aka ce suke gida, za su iya bari a kai wannan lokacin ba sa karatu? Su suna da daman da su fitar da 'ya'yansu ƙasashen waje, amma mu 'ya'yan talakawa sai aka bar mu aka yi ko huɗu. Idan ka zo auna ka gani ta ɓangaren rashin tsaro, su jirgi suke hawa su tafi duk yadda za su je, amma mu kuma fa mota za mu je, sai ka ji an ce an kama mutum a cikin mota an kai su daji, amma an gagara yin maganan da za a yi a ce a karɓo su ko a tura jami'an tsaro. Har akwai wani abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya a yankin Northwest, misali kamar jihar Katsina. A jihar Katsina babban jiha ne, muna da gwamna a can da 'yan majalisu da sanatoci. Akwai kuɗi a cikin gwamnatin jihar Katsina, musamman kamar cikin gidan gwamnati. An ajiye kuɗin ba a yi komai da shi ba, har ana magana cewa wai ɓarayi sun shiga sun ɗebi kuɗin da ba sa da adadi a cikin gidan gwamnati. Da wannan kuɗin meye dalilin ajiye su da ba za a sayi makamai a ba wa jami'an tsaro su je su dinga yaƙi da 'yan ta'adda ba? An bari ana kama talakawa, ana shigar da su jeji, ana zaluntar su, saboda su sukan hau jirgi su tafi damuwarsu. Kaga wannan sun gwada ko oho ne. Shi yasa muka yi ƙoƙari muka dinga roƙo na shi Injiniya Nura Khalil akan ya zo ya tsaya mana takarar gwamna a jihar Katsina, kamar yadda a nan jihar Bauchi mu muka tsayar da Haliru Dauda Jika akan ya tsaya mana takarar gwamna saboda matsalolin da suke damun mu. Idan ka shiga cikin ajujuwa na firamare, babu kujeru, malaman ma babu. Ni akwai malamin da na sani ya yi ritaya tun watan 2, tun ran 2 ga watan 1, amma rana mai kamar yau shi ba a fara biyan shi fansho ba, ba a fara biyan shi gratuity ba, babu kuma albashi. Har ya kai matakin da limami ne ya yi muku sallar la'asar raka'a biyar, da wanne zai ji? Kuma yanzu idan ka tafi makarantun gwamnati babu kujeru, yara a ƙasa, sai ka je ka samu aji ɗaya ne amma malamai, malami ɗaya ne amma aji ɗaya ɗalibai sama da mutum 100 a aji. Ta yaya karatu zai shiga?
To ganin irin gwagwarmayar da kake da ba da gudunmuwa da matasa da mata suka tsaye da kai a matsayin shugaban wannan ƙungiya, shin akwai wani abu da kake kallon 'yan takarar jam'iyyar NNPP suka ba da gudunmuwarsu ga al'umma ne da har kake goyon baya don cin zaɓensu?
Masha Allah, alhamdulillah. Kaga idan ka lura kaman ɗan takarar shugaban ƙasa namu na jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a lokacin da yake gwamna a Kano, in ka je Kano, ba ma makaranta na 'yan jihar Kano ba, citizen ɗin Kano ba, akwai wa'inda ya ɗauko marayu daga jihar Maiduguri wanda aka kashe iyayen sanadin Boko Haram, shi ya ɗauki nauyinsu, uniform ɗinsu, karatunsu, makarantarsu aka gina musu ma na musamman, har yanzu suna ƙarƙashin kulawarsa.
In ba don haka ba, wa'innan yaran in sun tashi, a wani irin tarbiyya kake tunani? Yaro in bai yi abu biyu ba, dole zai yi abu biyu. Na farko, idan yaro na ƙarami bai yi karatun addini ba, ya kamata ya na zamani. Idan bai yi na zamani ba, ya kamata ya nemi abun yi na sana'a. Idan aka ce babu wannan abu uku, to ko ya dawo ɓarawo, ko ya dawo ɗan shaye-shaye, ko kuma wa'incan 'yan siyasan su dinga amfani da su lokacin kamfen, a je da su nan garin a ba su makamai da kayan shaye-shaye, su zo suna ta'addanci a gari, a dinga cewa 'yan Najeriya sun lalace. Ba kuma hakan aka ya faru ba, manyan Najeriya su suka lalata su.
To, ranka daɗe, ka daɗe kana gwagwarmaya a cikin jihar Bauchi, ka shiga lungu da saƙo. Shin 'yan takarar jam'iyyar NNPP, kamar misali daga 'yan takarar sanata, ɗan majalisa tarayya da ɗan majalisar cikin gari, shin wasu gudunmawa kake ganin sun ba ma al'ummar jihar Bauchi da har kake goyon bayan su?
Alhamdulillah, yau 17 ga wata ko? To, yau ma ɗan takararmu wanda muka tsayar da shi a jam'iyyar NNPP wanda zai wakilci mu Bauchi Central, insha Allah, ya ƙaddamar da feshi na ƙwari na sauro da ake yi a cikin garin Bauchi, ma musamman a ce ma Maji Daɗi B su ne babban ward, Ɗan Kade ward, Dawaki ward da shauran ward ɗin da ba na kama sunansu ba. Ana bi lungu da saƙo ana yin feshi don ganin an kawo ƙarshen matsalar cizon sauro da sauransu. Saboda yanzu ka zo asibitoci da ka samu daidai ka samu mai ciwon ulcer mutum da ya ka samu masu malaria mutum 20. Shi yasa ya yi tunanin haka ya kawo mana. Kaga tun bai ci ba ya fara taka rawan gani a ɓangaren matsalar lafiya. Kuma shi ya je makarantu da ya je ya gani da idonsa, wanda za ka ga malami ɗaya ne ajujuwa uku. Kuma yanzu haka a ward ɗinmu da muke da shi, ni na je Maji Daɗi B, akwai anguwan da na je na gani tun da aka fa Najeriya su ba san mene dimokuraɗiyya ba, sakamakon cewa wallahi har yanzu ba su da kwalbati, ba sa zaɓe ne ko ba kai musu akwatin zaɓe? Ana kai musu. Lokacin ƙuri'a za a je a neme su, amma kuma duk lokacin da aka ce an kai matakin iko, sai kaga an tafi an bar su. Sai dai mutum ya tona ƙofar gidansa ya dinga ruwan rariyan gidansa yana shiga, shadda na shiga da sauransu, cututtuka sai ƙaru. To shine muke so ya zo ya magance mana wannan matsalolin. Yadda suke da kwalbatoci a gyara, a yashe, a gyara su. Wanda ba su da shi a yi ƙoƙari ya mana gwagwarmaya, gwamnati ta zo ta mana. Kamar yanzu misali, wayanda suka wuce da kuma wanda suke kai a yanzu, sai ka ga mutum yana gadaran wai wane ya mun wahalar siyasa a unguwa kaza, sai ya je ya ɗauki 200,000 ko naira 300,000 ko 50,000 ya ce ya bashi. Wannan ba ci gaba ba ne. Yau duk wasu ɗin da muke da shi a cikin jihar Bauchi kara katakaf da unguwannin da muke da shi, yau in ka je sun zaɓe ka, ka ɗebi mutum biyu ka sama musu aikin police ko aikin ɗan sanda, aikin soja ko air force ko navy ko makamancin haka. Idan kai musu haka, ka sa sun tsaya da ƙafansu. Amma idan baka yi haka ba, kai ka bari sai dai ka ba su 200,000, 200,000 ba zai riƙe su ba. Akwai wanda kana ba shi wannan kuɗin zai kama hanya ne ya tafi wajen mata sai kuɗin ya ƙare. Kuma shi ya san ka masa, kai ka san ka masa. To amma kuma ya kai za ka taimake shi? Idan ka ɗauki aiki ka ba wa mutum, iyalansa za su ci, iyayensa za su ci, 'yan unguwansu za su amfana. Yau in shi ɗan sanda ne, a unguwansu aka yi ta'addanci ko makamancin haka, ya san wanda ya yi, zai je ya kamo shi ya gurfanar da shi wa hukuma. Amma idan ya zama na cewa wannan kuɗin ka ɗauka ka bashi, shi ma zai je ne ya dinga banga yana jin yana da kuɗi ko makamancin haka, ya kashe zuciyarsa ba sana'a. Daga bayan gwamnatin ku ta shuɗe ya zama ɓarayi da sauransu. A da a zamanin Isa Yuguda an wadata matasa, da ka ga mashin mutum in ya sayi mashin baya wata biyu uku ya canza, sakamakon akwai kuɗi. Amma da ya tafi fa, ɓarayin mashina sun yi yawa, 'yan canke, 'yan waye, 'yan waye suka dinga shigowa cikin gari. Suna yanzu ya haura gidanka, a je in kana da budurwar yarinya a mata fyaɗe, kai ma a sare ka, a ƙwace kuɗinka da wayoyinku da sauransu, a kama hanya a tafi, saboda an kashe wa matasa zuciya. Sai ka je ka ga daba, babu wanda yake da iya juya wani abu wanda zai kawo wa kansa kuɗi ko ya amfanar da wani. Wannan ma ka ga rayuwarsa ba zai amfani addinin musulunci ba, ba zai amfani kansa ba, ba zai amfani al'umma ba, kawai rayuwa yake. Kamar yanzu misali, ni ai plumber ne, ina sana'ar hannu, ma'ana plumber a Hausa shine gyaran famfo. Ni ina gwagwarmaya cikin tafiyan siyasa, amma ban taɓa dogara da wani abin da wani ɗan siyasa zai bani ba. Ni abin da na dogara da shi shine Allah ya ba mu daman da za mu taimaki wasu. In kuma wasu ba za su samu ba, kada Allah ya ba mu shi.
Babban shine burinmu shine yau idan ka samu wa mutum aiki ko kai sanadin mutum ya samu aiki, ka gama da shi. Shi zai taimaki wani. Yanzu in ka duba yankin Azare misali, da ga mutum ne babban mutum zai ɗauki nauyin yara, karatun yara kamar mutum uku ko huɗu su yi karatu, in sun yi ya sama musu aiki, ya kuma ja musu kunne, in sun samu dama su taimaki wasu. Amma nan kuma fa a muna da ɗan majalisar tarayya wanda yake yi a yankin Dass, ana ce masa Yakubu Dogara. Akwai kishin da ya yi wanda ni ya burge, duk da cewa ba ɗan jam'iyyar mu ba ne. Shi kaɗai ne wanda a duk Najeriya ya samar wa 'yan yankinsa da ward ɗaya ya samu mutum 60 wanda ya sama musu aiki a takardar digiri. Wannan ko ya mutu suna alfahari da shi.
Sosai.
Amma yanzu ba wannan wanda muka bashi majalisa na ɗan wanda yake wakiltar Bauchi Local Government a matsayin tarayya, ka gaya mu ran da ya tashi yi magana mai amfani wanda zai gudanar da jihar Bauchi? Sai ya yi shiru ya zauna a majalisa.
Baya ga wannan, sanin al'ummar Najeriya da cewa jihar Bauchi ta ƙware wajen zaɓen ɗan takara daga kowace irin jam'iyya ya fito. Shin kana ganin akwai ta inda wannan gwamnatin Bala Abdulkadir Muhammad ta gaza ne da kake ganin cewa ya kamata a ba ma jam'iyyar NNPP dama su ma su jarraba nasu a gani?
Ta ko ta ina, ta yadda zan yabe ta kawai abu ɗaya ne, ta yi abin da ko babu ita za a gani. Kuma gwamnatocin baya bayan riga Amin Mu'azu babu wanda ya shine aikin hanyoyi kuma ingantacce. Amma yanzu ka duba, ni ban ga amfanin a sayar da kayan gwamnati kamar misali ACC da kamfanin taki a ce an sayar ba. Wannan gazawa ne. Idan ba wadan gazawa babu kuɗi ba, bayan da za a sa a sayar. Haka ne. Kuma yanzu misali ba iya wannan muke da shi ba, kaga iya kamfanin taki gwamnati za ta iya ba da tallafi nata, in dai kai citizen ɗin jihar Bauchi ne, za ka zo ka saya akan ƙaramin farashi. Amma taki na 30,000, waye zai iya noma? Dole za a sayar da kamfanin. Amma in yi sauƙi a faɗaɗa ɓangaren noma, za a tayar da jihar Bauchi. A faɗaɗa ɓangaren security, duk wanda ya zo tashar nan jihar Bauchi ya sayi kaya ko kasuwanninmu da sauransu, zai fita ya biya wobin misali ₦1,000. Aƙalla a rana motoci nawa ne suke wuce jihar Bauchi? Za a samu kuɗin shiga. So amma ba a yi haka ba, sai zama da cewa kawai in an tashi wani buƙata sai a sayar da wani abu. To ta inda aka gaza, musamman ka duba makarantu. Ni a makaranta ward ɗina muna da Baba Sidi Primary School, a nan ne primary school. Muna da Rariya, a nan ne junior secondary school. Muna da Baba nan kewaye primary school, wanda shauransu wanda suke ɗan gefe-gefe wanda ba su ma zama cikakkun makarantu ba. Inda da ka je wannan makarantun da nake gaya maka nan, babu benci ko guda ɗaya. Sai ka ga manyan ajujuwa na kamar JS3 ko aji shida a matakin firamare, ka ga ajujuwa 'yan kaɗan, ai kujeru ɗan kaɗan, malamin ma ka samu guda ɗaya ne. Ina da ka tambaye shi ya ce wai ai ba a biya albashi ba, kaza kaza da sauransu.
To a jam'iyyar NNPP, wa da wa kake ganin al'umma ya kamata a ce sun san da su wanda ya kamata ranar zaɓe su dangwala masa?
Masha Allah, ka kaman Lawan Yahaya Goma, kowa ya san shi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kowa ya san shi. Kuma 'yan Najeriya yawwa, Halliru Dauda Jika kowa ya san shi, sananne ne, cikakken ɗan siyasa ne kuma ya san me yake yi. Kuma ni ban taɓa jin ma ba za mu yi nasara ba wannan karan da ikon Allah. Dan shi ya sa ma sunan ƙungiyar mu Nasarun Minallah. Nasarar mu daga Allah yake zuwa. Kamar kaga Shehu Inuwa Galoji, shi bai taɓa fitowa ba sai a wannan karan. Da shi wannan mai nasara Abdurrahman Etinau, shi jajirtaccen mutum ne, yana ba da gudumawa ta ko ta ina, sai dai in ka ce bai iso kanka ba. Amma burin kowa a duniya shine yau in ni ban samu ba a ce wani ya samu. Idan wani bai bi ni ba a ce ka ji kyakkyawan bayani a wajen wani.
To a naka fahimtar, yana daga cikin ɗabi'o'i da yawa daga cikin wasu 'yan siyasa a jihar Bauchi shine su dinga raba shinkafa ko su tara matasa da mata a ƙofar gidajensu suna ba su 500 ko 1,000. Shin kana ganin wannan ci gaba ne ko koma baya ne?
Ai ba ci gaba, nakasu ne, nakasu ne. Dalili kuma shine a lokacin da aka baki shinkafa mudu 5 lokacin zaɓe, da ya riƙe ki na shekara 4. Idan yau aka zo aka yi training ɗinki, empowerment na wani abu, a ce a koya miki aiki na wata 6, a wannan wata 6 an koya miki ke iya zallan haɗa man shafawa ne. Duk watan duniya za a ɗauki ₦10,000 a baki ko 15,000. Wannan naki ne ke mai koya, banda wanda yake koya miki, wannan daban ne.
Kin dogara da kanki, kafin ki gama kin samu jarin da bayan mai da zaki dinga haɗawa kina sawa a gora kina sayarwa, zaki iya faɗaɗa kasuwancin ki ta wani gefe. Amma yanzu idan aka zo aka baki shinkafa mudu 4, mudu 5, ai wannan aikin banza ne tunda zai ƙare. A ranar ma zai ƙare. Akwai gidan da zaka samu, ni akwai 'yan uwana wanda zaka samu mutum yana da 'ya'ya 30.
To, daga ƙarshe wani jawabi kake da shi ma al'ummar jihar Bauchi da Najeriya gabaki ɗaya?
Alhamdulillah, al'ummar Najeriya, ina kiran kowa da kowa da ya nutsu ya san wa zai zaɓa. Dalili kuma shine kada ka taɓa cewa wane na APC babban jam'iyya ce, wane na PDP babban jam'iyya ce. To, wanda yake NNPP ka lura ka ga waye shi, an taɓa ba shi dama ya yi rawan gani ko bai yi ba. Idan ya yi ka zaɓe shi, idan bai yi ba ka zaɓi wanda kake gani. Amma ka sani cewa duk duniya babu, mukan yi addu'a mukan ce Allah ka ba mu mai son mu ba wanda muke so ba. Duba da kamar yanayin da idan ka lura nan jihar Bauchi muna da wani ɗabi'a guda ɗaya, mun dogara da albashi. To akwai wanda kaga Halliru Dauda Jika, shi injiniya ne. Hasali kuma ba wai ya dogara da lallai ta ɓangaren siyasansa ba ne, manomi ne shi. Kuma zai wayar da mutane wa mutane da kai ta ɓangaren noma da kiwo insha Allah. Kuma idan aka ce an dogara da zallan albashi ne, muna cikin ruwa tsundum. Dalili kuma shine kar ka manta a baya an taɓa sa shiga wani mawuyacin hali na rashin albashi, aka ce jihohi 30 ne ko 20 da wani abu ba sa iya biyan albashi. To idan mutum ya dogara da zallan albashin nan, ya sai wani da ka samu matansa biyu ne yana da 'ya'ya 10, wani da ka samu matansa ɗaya yana da 'ya'ya biyar, ya zai? Kuma daga ƙarshe ina jan hankali ga mutane su lura su san waye mai son su. Wannan jam'iyya tamu sai da muka tantance duk wanda za mu tsayar da shi. Kamar misali, ai Dr. Shehu Inuwa Galoji ba shi kaɗai ya tsaya takara ba a matakin reps, majalisar dattawa. A wannan jam'iyya namu na NNPP suna da yawa wanda suka tsaya, shi ne Allah ya bashi nasara, kuma muka ga ya cancanta a bashi. Kamar Abdulrahman Mai Nasara, shi mai nasara wanda ke neman Bauchi State House of Assembly, sai da muka tantance ba wai shi kaɗai ba ne ya shiga ya ci, a'a, suna da yawa wanda suka yi takara, shi ne Allah ya bashi nasara. Kuma shi ma Halliru Dauda Jika ya zo dai ya samu a lokacin babu ɗan takarar gwamna, amma dai akwai wanda suka sayi fom ba su dawo da shi ba, su ɗin ma suka yi election, shi ya ci. Da shi Sanata Lawal Yahaya kuma akwai wanda dama suna cikin jam'iyyar suna so su tsaya takarar sanata, shi aka ga ya cancanta a bashi saboda ya taka rawan gani. Akwai wanda ya sama musu aikin immigration ne, akwai wanda na sani a cikinsu. A farko ya sama masa aikin police, ya ba wa ƙaninsa, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Na biyu ya ba shi mota ya sayar ya sayi gidan kansa. Na uku ya ba shi aikin immigration, saboda mai duk abin da zai baka zai auna tunaninka ne. Idan ya baka appointment na police, da ka sayar ne ko kuma za ka yi amfani da shi? Idan ka yi amfani da shi sai ya baka abu na gaba. Idan ya ga ka yi amfani da shi ta yadda ya dace sai ya baka na gaba. Yanzu ka ga yanzu wanda an ba shi police ya ba wa ƙaninsa, an ba shi mota ya sayar ya sayi gidan kansa, an ba shi aiki. Duk duniya ko yau aka ce Allah ya ji kansa, a misali akan yi addu'a mutum ko na raye, ko yau aka ce Lawan Allah ya masa rasuwa, ya gama da shi kuma ba zai taɓa manta da shi.
Tunda an ba shi yadda zai dogara da kanshi.
Masha Allah, amma a tara ka a ce wai dan ni kamun wahala na tsaya takara a baya na ɗauki 200,000 na baka, me zai ma? Yanzu misali ai kai mai sana'a hannu ne a ɓangaren kasuwa, ya yi sana'anka na daban. Idan na baka 200,000, in dai ba wai kasuwanci kake ba, ni cutanka ne. Yanzu kamar kana da wannan gidan talabijin naka, babban abin da zan yi maka in ni ɗan siyasa ne kuma a ce ni ne ɗan takarar da na tsaya, idan na ci zaɓe sai in zauna da kai, menene zan yi maka ka inganta aikinka? Yanzu misali zan iya ce maka zan nema ma guri a maka certificate a gwamnatance, a zuba ma kayan aiki da ma'aikata wajen da za ku dinga zuwa, a baka mota ka dinga ɗauko rahotanni kana watsawa a duniya. Na gama da kai har duniya ta naɗe. Saboda me? Abin da ka buɗe ido kenan. Bayan da za a yi ka buɗe ido da noma Yau misali ka buɗe ido da noma a ce lallai ka zama likita, ko kuma ka buɗe ido da karatun likita a ce lallai ka zama kafinta, ba zai yi ba.
Abu daban. Ba zai
Yanzu kuma ni babban albishir da nake wa 'yan uwana wa'inda aka ƙwace musu mashina 'yan acaɓa, su ƙara haƙuri. Halliru Jika ya ga kukansu kuma ya ga abin da suka masa ran da ya zo jihar Bauchi.
Yana musu godiya kuma ya ce musu su tana da katin ƙuri'ansu, insha Allah ƙarfe 10 ya share musu hawaye da ikon Allah.
To, ba wani jawabi da kake da shi kuma?
Eh, ina da jawabi. Akwai wanda zan kai musu gaisuwa insha Allah, kama akwai Hajiya Halima Balabasa, ita ne women leader na North East, Arewa maso gabas, ina miƙa mata gaisuwa. Akwai Sanin Malam, wanda shine chairman jam'iyya na Bauchi State. Akwai kuma Suleiman Chiya, shine chairman jam'iyya na Bauchi Local Government. Dan a lokacin da na zo ina son taimakawa Kwankwaso da wannan ƙudiri nawa, su suke gaya min ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da kuma ya kamata ka sa a gaba. Na kan ce musu to babu damuwa, na gode da shawarwarinsu, kuma ba na tsallake wani shawarar abin da ban sani ba, saboda shi siyasa koyansa ake yi, ba jahilci ba ne, mai ilimi ne yake yi. Ka fahimta? To Allah ya samu.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawarmu da gwarzon matashin nan a fagen siyasa wanda yake ba da gudunmawarsa ma al'ummar Najeriya da nan jihar Bauchi, wanda ya ɗauki aniyan ba ma Kwankwaso gudunmawa wajen tafiyar jagoranci na ƙasa, da kuma Halliru Dauda Jika da sauran 'yan takarkaru da ke jam'iyyar NNPP. Da fatan Allah ya taimake mu. To ranka shi daɗe, sai wani lokacin Allah ya kai mu.
Insha Allah za mu zo, za mu zauna, zan yi fashin baki akan matakin shugaban ƙasa shi kaɗai, dan kuma yi akan gwamna shi kaɗai, da sanata da reps insha Allah, don banan Allah da ba za mu shuka dusa ba.
To Allah ya taimake mu.
Amin, amin, yawa.